To fa, ƙurunƙus kan ɗan ɓera aka ce ba don gizo ba da ne ƙarya. Wannan tatsuniyar Gizo da Ƙoƙi an fi samun wannan al'amari. Yayin da ake fassara maganganu irin na bakin mutane da cewa tatsuniyar Gizo da Ƙoƙi, sai kuma yanzu tatsuniyar Gizo da Ƙoƙi ta zama gaskiya. Yayin da ake hange da ganin cewa za a iya rushe masarautun Kano, waɗansu na cewa ba zai yiwu ba, wannan ai kamar mafarki ne, masu mafarki kawai su farka a baccinsu. Duba da ba yau gwamnatin ta hau ba. Nan take kai tsaye sai aka ji daga zama aka ji an rushe waɗannan masarautu ba tare da ɓata lokaci ba, wanda babu wani kishin kishin ko kuma wani labari wanda yake nuna cewa za a rushe wannan masarautu. Tun daga hawan kan sabon gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ba a ji wata magana wacce ta fito daga bakinsa na cewa yana da ƙudurin rushe waɗannan masarautu ba. Sai dai nan take aka ji kawai Injiniya Abba Kabir Yusuf ya zartar da wannan hukunci tare da shi da 'yan majalisar dokoki. Lallai babu shakka wannan al'amari ya yi matuƙar ba wa mutane mamaki, ta yadda waɗansu mutanen kuma ya ɗaga masa hankali masu ci a ƙarƙashin waɗancan masarautun waɗanda aka gina na wajen gari. Hakan ya yi matuƙar ba mutane mamaki ne kuma ba don komai ba sai ta fannin yanayin yadda ake ganin cewa Injiniya Abba Kabir Yusuf yana samun barazana daga waɗansu masoyan nasa na cewa idan har ya rushe waɗannan masarautu fa, to lallai baya tare da su, kuma su ma ba sa tare da shi. Amma duk da hakan bai hana Abba Kabir Yusuf rushe waɗannan masarautu ba, ta yadda waɗansu suke Allah wadai, duba da yanayin yadda aka hango cewa waɗannan masarautu ci gaba ne a ƙauyukan da suke waɗanda aka yi wannan masarautu. Su dai kuma ya ce ai shi Injiniya Abba Kabir Yusuf waɗannan masarautu ba a yi su dama akan ƙa'ida ba, don haka ba za a bi ƙa'ida wajen rushe su ba. Duk abin da aka yi ba akan ƙa'ida ba ba laifi ba ne don an ga bayansa a lokaci ɗaya. Akan hakan yake kuma akan hakan maganarsa take, shi yasa ma har ya tabbatar. To kuma da yiwuwar ma yanzu haka an je wata masaniya ta tabbatar mana da cewa da yiwuwar gobe ne shi ma sarkin guda ɗaya da ya rage a cikin wannan Kano, ma'ana dai Aminu Ado Bayero, lallai babu shakka za a tsige shi daga cikin wannan sarauta tasa, a bawa Sarki Sunusi Lamido Sunusi wanda aka tsige a lokacin mulkin Ganduje. A yanzu haka za a sake mai da Sarki Sunusi yayin da aka rushe waɗannan masarautu su ma ba tare da jiran menene abin da talakawa za su ce ba. Wannan zance dai shine a bakin kowa, wanda kowa kuma ya ɗauke shi da muhimmanci wajen bayyana shi. Yayin da aka tabbatar da cewa an rushe waɗannan masarautu, ana ganin an rushe waɗansu manya-manyan sassan ci gaba. Sai dai ta fannin shi Injiniya Abba Kabir Yusuf, inda ya rushe waɗannan masarautu ba tare da tsayawa shawara ko kuma duba abin da zai je ya dawo ba, ya fi kowa sanin menene dalilin sa na rushe wannan masarautu. Amma dalilinsa na farko ya nuna wa duniya cewa ba fa akan ka'ida aka yi waɗannan masarautu ba, tunda ko ba a gina su akan ka'ida babu abin da za a bari a cikin jihar Kano wani abu gurɓatacce wanda yake an yi shi ba kan ka'ida ba, a ce za a bar shi ya ci gaba da toho yana yaɗo. A don haka ya rushe waɗannan masarautu. Lalle da mamakin rushe masarautun nan ya kama mutane, ta yadda waɗansu mutanen suka rasa ma abin cewa a cikin bakunansu. Waɗansu suna murna, waɗansu kuma suna jin haushi. Dama duniya haka take, wani yana murna, wani kuma yana bakin ciki. Allah Ubangiji ka bar mu mu ci gaba da yin murnar na har abada dan nabiyar rahmatu sallallahu alaihi wasallam. Masaran mu ne yau da kullum ba mu san menene irin ƙarin bayani da kuma haske da za ku ƙara akan rushe waɗannan masarautu da aka yi bana jihar Kano. Ku ci gaba da biyo mu da comment da liking, wannan yakan tabbatar mana da cewa kuna tare da mu.